Kawo mu a nan da manyan-manyan bakin da muka gayyato, don Allah a saurara. An ce kuma da Allah mutane a zauna, waɗanda suke da kujera su zauna kan kujerarsu. Masu yawon tsakiyar hilin nan, don Allah ku taimaka ku tsaya wuri guda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, mai gidana Dr. Dauda Lawal Dare, my chairman, PDP Zamfara State, Chairman Elders Committee, Zamfara State, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, retired IGP MD Abdul Abubakar, Chairman Transition Committee, other dignitaries here present, Assalamu alaikum. I'm pleased to welcome you. I'm pleased to welcome and address you today. And as you are aware of our campaign slogan, which is Rescue Zamfara, it starts with committee. My principal, His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal Dare, has promised the good people of Zamfara State that he avail himself to serve them in such a way that we cannot be doing the same thing and expect a different result. This transition committee was selected after careful consideration, taking into account the members' personal experiences, integrity, and the will to serve. There was a lot of uproar when the committee was announced, as our people were used to politicizing any government function irrespective of the desired result. I want to assure our teeming supporters and the entire people of Zamfara State that my boss, the governor-elect, select these members based on capacity to deliver and the best interest of Zamfara State. I am calling on all members of Transition Committee to consider this as a sacred trust bestowed on them by His Excellency the Governor-elect, and a clarion call to serve the people of Zamfara State. A look at your composition and terms of reference will leave no one in doubt that this incoming administration intend to hit the ground running, as it is now all about governance. The good work and success of this transition committee will give this incoming administration a head start. The good people of Zamfara State have lacked good quality leadership for this state, which we intend to change the narrative, inshallah. With these few words, I wish to welcome each and everyone here and pray your success and pray you succeed on the task ahead. Thank you all. Wassalam. Zamfara sai Dauda in Allah ya yarda. To, jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A kamar yadda faɗa dai, ina magana kamar da aka sani a Zamfara, kuma mai gidana duk inda ya ta kamfen yana faɗa da bakinsa cewa zai kawo canji ko kuma zai kawo sabuwar Zamfara da ikon Allah. Bisa ga wannan, mai gidana Dr. Lawal Dare ya ga ya dace ya zauna ya zaɓi wasu mutane masu kishin Zamfara, wasu ka iya aiki, domin su taimaka su duba karɓar wannan aikin da za a fara cikin basira da iyawa, domin ya ba mu haske, ya ba shi haske aikin da zai yi ya kawo canji ga Zamfara insha Allah. A nan ne mai gidana yake cewa ya sani ita rayuwa ko yaushe dan uwa kowa na so ya ce shi ne, amma zaɓen da an ka yi na aka sa wannan na haɗa wannan kwamiti, zaɓe ne aka duba kuma wannan faɗa na cincinta da wanda zai abin nan ba dare ba rana don cin nasara. Da wannan muke kira cewa dukkan wanda ya samu kai na cikin wannan kwamiti ya tsaya ya aiki tukuru, kuma aikin za ku yi tukuru shine zai ba mu nasarar wannan gwamnati cikin ikon Allah. Da yardar Allah muna mashi addu'a, Allah sa ya yi lafiya ya waye lafiya, kuma dukkan nasarar da muka buƙata Allah ya ba mu ita. Na gode ƙwarai.
Dauda Lawal Dare sai kai. Dauda Lawal Dare sai kai. Dauda Lawal Dare sai kai. A Zamfara duka muna kira sai kai.
A jawabi kenan daga zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jiha, Malam Mani Malam Mumuni Masama Mudi. That has been a welcome address by the state deputy governor-elect, Malam Mani Malam Mumuni Masama Mudi. I now wish Your Excellency at this point to present you and acknowledge the members of this committee under the chairmanship of former Inspector General of Police, MD Abubakar CFR, retired. Let me start, Your Excellency, by acknowledging the chairman himself, who is on the high table, former Inspector General of Police, MD Abubakar CFR, retired.
Can ka fito ta nan, sun je can ka tsaya a nan. Dauda Lawal Dare.
The Vice Chairman of this committee, Your Excellency, is Honorable Mustafa Isa Gusau, MNI, former head of service.
Dare ka samu karɓuwa, ka samu karɓuwa.
Other members of the committee are as follows. Brigadier General Abdul Qadir Abubakar Gumi, retired. Is he here? Hawa'u Kunna Ala, member. Mariam Ahmed Rufai, member. Mukhtar Muhammad Luga, MON, Muhammadu, Party Chairman, member. Colonel Bala Mande, retired, member. Is he here? Bala Aliyu, member. Mu'azu Bara'u, member. Malam Wadato Madawaki, member. Professor Abubakar Aliyu Liman, member. Barrister Nura Ibrahim Sarumi, member. Barrister Bello Galadi, member. Aminu Aliyu, member. Dr. Mustapha Salau Shinkafi, member. Honorable Ikira Aliyu Bilbis, Honorable Senator-elect, member. Kasimu Sani Kaura, member. Ibrahim Modibbo, member. Dr. Aminu Ibrahim Gusau, member. Munir Umar Baba, member. Professor Kabir Mato, Is he here? Member.
Mulki da lamuka. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare. Dauda, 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 Dauda.
Professor Lawal Bilbis, member. Professor Nasiru Anka, member. Ahmed Garba Yandi, engineer, member. Saudatu Fadila Audu, member. Is she here? Honorable Suleiman Abubakar Gumi, honorable member representing Bukkuyum and Gumi, member. Kabiru Makau, member. Lubabatu Lawal Amani, member. Yahaya Abubakar Yari, member. Ubaida Faruk Shehu, member. Muhammad Kabir Ahmed, member. Aliyu Adamu Tsafe, MD Gamji TV and Radio, member. Honorable Bello Hassan, member representing Shinkafi Zurmi Federal Constituency, member. Abdullahi Maiwada, member. Sani Salihu Anka, a former commissioner in the old Sokoto State, member. Engineer Dama Abdullahi, member. Abdul Malik Garba Gajam, member. Abdulrahman Tumbido, member. Colonel Balame Diga, Ambassador, His Excellency, member. Mukhtar Garba Nadama, member. Alhaji Musa Malaha Talban Gusau, member. Honorable Tukur Aliyu ES, former commissioner, member. Manir Mu'azu Sani, member. Lubna Mama Gusau, Sarauniyar Gusau, member. Mariam Yaro, member. Is she here? Ambassador Ahmed Bala Gusau, member. Honorable Sani Ibrahim Ruwan Dorowa, member. Lawali Bara'u Bungudu, member. Ilyasu Buhari Mai Jega, member. Alhaji Sambo Garba, MON Sardaunan Gusau, member. Honorable Kabiru Muhammad Moyi, member. Abubawa, member. Dr. Na'ala Isa Mayana, member. Muhammad Bello Auta, member. Habibu Balarabe Dangote, member. Honorable Ahmad Kabiru Mai Palace, member representing Gusau Tsafe Federal Constituency, member. Akilu Aliyu Muhammad Bungudu, member. Ahmed Nasiri Almajir, member. Honorable Sule Adamu Gumi, former commissioner, member. Dr. Hamza Mohammed will serve as the secretary of this committee. It is now my honor and privilege to invite His Excellency the Governor-elect to deliver his address and inaugurate this important committee. Your Excellency.
Kabir Birnin Magaji ne. Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal. Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Deputy Governor, Zamfara State elect, Chairman and members of the 2023 Transition Committee, distinguished Senator-elect, honorable members, House of Representatives elect, honorable members, Zamfara State House of Assembly, Chairman and members of the State Working Committee of the PDP, members of our great party, PDP, our elder, who is the chairman of the Elders Committee, Zamfara, Alhaji Maibuhu Gumi, citizens of Zamfara State, members of the press, invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is with gratitude to Almighty Allah that I stand before you today on this occasion of the inauguration of the Zamfara State Transition Committee 2023. We have called on you in the service of our dear state as members of the main Transition Committee of our incoming administration, a call which you have answered. I'm indeed most honored and humbled by your acceptance to serve in this capacity. This Transition Committee is constituted purposely to set the ball rolling for a smooth transition from the old to the new administration, freely elected by the good people of our dear state come May 29, 2023. We carefully selected you as members of the Transition Committee because we believe that with your knowledge, experience, capacities, and competencies, we can lay a solid foundation to succeed in our rescue mission to discover our state on the path of growth and development. Mr. Chairman and members, I wish to remind you of the tremendous trust and confidence that is placed on you to offer your best in reviewing the information and data that you will be receiving from the outgoing administration, study the situation, and come up with suggestions on the best ways and means to address the huge challenges facing our dear state, given the realities you may discover in the course of this assignment. I believe that with the enviable track record of the chairman and members of this committee, the outcome shall, inshallah, serve as a secure guide to making the necessary policy formulation and implementation strategy. The people of Zamfara State elected us believing we can rescue and rebuild our state on the right path. I therefore urge you to also have at the back of your mind the weight of this expectation of Zamfarawa on our coming administration. They expect that their lives will change as soon as we are inaugurated on the 29th of May. We will do our best, inshallah, to deliver the best for the people of Zamfara. To assist in the course of your work, we have also constituted subcommittees under your charge to cover all the existing ministries in the state. These subcommittees will look into the details of the operations of the various ministries, departments, and agencies of government for review to determine the current realities in the state and make further recommendations to government for possible next line of action.
The subcommittee, under the guidance of the main committee, will have a timeline of 3 weeks to present an interim state of affairs report to the main committee for review and onward transition to enable the new government start up on the right footing. It is expected that the main committee shall submit its final report and recommendation to government by the end of August 2023. I call on you to put in your best in order to help our new administration realize the objectives of rescuing, rebuilding, growing, and developing our Zamfara State. More than wishing for success in this assignment, you need prayers. And you have my prayers as well as support and those of a well-meaning citizens of Zamfara State. In conclusion, Mr. Chairman and members, it is my honor and privilege to formally inaugurate the 2023 incoming administration Transition Committee of 60 members with IGP MD Abubakar, CFR retired, as chairman and Dr. Hamza Mohammed as secretary. I thank you very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi bayani a cikin Turanci, na farko muna ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya nuna mana wannan rana. Rana ce wadda muka ƙaddamar da kwamiti. Kwamitin nan wanda shine zai duba ya zaƙulo abubuwan da suka faru daga gwamnati mai barin gado zuwa ga wannan sabon gwamnati, insha Allah.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Kamar yadda muka sani kuma, a lokacin da muke gudanar da neman wannan mulki da muke zuwa kamfen wurare daban-daban, mun sha gaya muku irin matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha tamu mai ɗimbin albarka. Wannan matsaloli matsaloli wanda sun addabi kowa da kuma duk wani mai kishin wannan jiha tamu. Babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine maganar tsaro, maganar ilimi, maganar kiwon lafiya, maganar kasuwanci da makamantansu. Saboda haka Allah cikin ikon shi ya ba mu dama, kamar yadda kuka jajirce kuka tabbatar da cewa an samu sauyi a gwamnati. Wannan ya faru ne bisa kan irin addu'o'i da jajircewa da al'ummar jihar Zamfara suka yi na tabbacin cewa an kawar da zalunci a wannan jiha tamu, an samu shugabanni na ƙwarai wanda za su mutane adalci da ikon Allah. Wannan kwamiti da muka ƙaddamar a yau, na yi imani haka Allah mun zauna mun tantance, mun tabbatar da cewa wa'annan mutane da muka zaɓa mutane ne wanda sun san me suke yi.
Mutane ne masu mutunci, masu amana, wanda ba za su bari a cuce ku ba ko a zalunce ku ba da ikon Allah. Saboda haka ina kira ga al'umma, na san da cewa akwai kyakkyawan zato a kanmu, wasu kuma suna ganin kamar tun daga May 29 abubuwa za su canza. Insha Allah su canza, amma muna buƙatar haɗin kanku saboda aiki ne kurjanjan a gabanmu. Ɓanna tana da sauƙi, amma gyara yana da wahala. Saboda haka ina roƙo gare ku, wa'annan mutane da kuka gani wanda tsohon Inspector General na 'yan sanda, yayana MD Abubakar, zai jagoranta, kwamiti ne mai mahimmanci, kwamiti ne na amana, kwamiti ne na masana, kwamiti ne na nagartattun al'umma. Saboda haka na imani wannan amana da muka ba su, za su yi bakin ƙoƙarinsu su tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata, don ya kamata tun farko mu san me muke ciki kafin mu ƙara ɗaura ɗamara, mu ga mu kuma wani irin gyararraki ne za mu yi don ceton al'ummar jihar Zamfara in Allah ya. Saboda haka ina godiya ga wannan kira da suka ansa na ba mu tabbacin cewa za su yi aiki da mu, kuma kamar yadda na sani za su yi abin nan tsakani da Allah ba tare da wani tunani ko wani zulumi na rashin gaskiya ba. Saboda haka, Allah bai ina godiya da wannan kira da aka amsa da duk sauran membobinmu da suke a wannan wuri yau, don na yi imani dukkan mu masu kishin al'ummar jihar Zamfara ne. Ba mu da wata jiha yau da tafi wannan jiha tamu. Saboda haka dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata, mun ceci wannan jiha, mun ceci al'ummar jihar Zamfara, insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya. Muna buƙatar addu'a a kodayaushe don jihar Zamfara tana neman addu'a. Na yi imani idan muka ƙara sadu daga Ubangiji, Ubangiji mai rahama ne kuma zai share mana hawayenmu kamar yadda muka kai kuka a gare shi tun farkon gwagwarmayar wannan tafiya tamu har a kai yanzu a wannan gaba da muke. Allah ya shige mana, Allah ya kaɗe shaiɗan a cikin wannan tafiya, Allah ya ƙara ba mu nasara da imani, ya kuma cika mana wannan kyakkyawan niyya da muke da ita na ceton al'ummar jihar Zamfara. Kafin na rufe wannan, ina jajanta ma 'yan uwanmu 'yan kasuwa na kasuwar Bebeji wanda jiya Allah ya jarabce su da gobara, da fatar Allah ya ƙara taƙaita kuma duk abubuwan da aka rasa Allah ya mayar musu da alheri. Assalamu alaikum.
Dauda watse su. Ai, sako da maza jari wani bayan da gaɗewa. Yi zaman karkirar sanata ya tsaya ma. Ai, bakin gulbi a wajen wasan yaro ba. Kashin bakin kowa da kana abokin gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Zan amfani da wannan dama don in hannanta ma shugaban wannan kwamiti namu members na wannan kwamiti wanda shine jagora, wanda kuma zai aiki da su. Allah mai.
That has been the inauguration speech and presentation of letters of appointment by His Excellency the Governor-elect, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau. I wish at this point to invite the chairman of this committee, former Inspector General of Police, MD Abubakar retired, to deliver his acceptance speech, remarks and vote of thanks. An ga yadda gwamnan mu na gobe da ke jiran rantsuwa insha Allahu ya rantsar da wannan 'yan kwamiti, ya kuma gabatar musu da takardun kama aiki. Abu na gaba shine mika abun magana ga shugaban wannan kwamiti, tsohon Inspector General na 'yan sandan Najeriya, MD Abubakar, domin ya gabatar da jawabinsa.
Da masoya naka ga mu nan, Dauda ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan. Dauda kai ne muke kira, ka amsa kiran mu gashi nan.
Jama'a, assalamu alaikum.
Hello?
Allah, kowa ya shiru.
Na ma da bidiyon ko kira.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina fatar mun zo wannan ƙaddamawar ne, saboda haka don Allah kowa ya saurara, saboda ya kamata ku girmama mutanen da suka zo nan. Gwamnan ku yana zaune fa. Your Excellency, Dr. Dauda Lawal Dare, the Governor-elect, Your Excellency, the Deputy Governor-elect, distinguished senators, members of the House of Representatives-elect, members of the State House Assembly-elect, chairman of political parties here present, my deputy and members of this very important committee, my brothers and sisters, distinguished ladies and gentlemen, gentlemen of the press. I, on behalf of the committee members, hereby stand before you and your governor-elect to take a solemn oath that on behalf of this committee, we shall be fair and firm in the discharge of the responsibilities given to us by the good people of Zamfara State without fear or favor. Distinguished ladies and gentlemen, we shall do our best in finding out facts and making implementable recommendations, strategies to Government that will help the incoming government to take off smoothly and succeed in the discharge of their responsibility to the people of the state. We shall discharge these duties, as I just said, without fear or favor to anybody, and in the same vein, to remember that we are all one people, we have one state, and we must make sure that there is peace and tranquility in the state. Members of this committee should remember you are selected based on your honor and integrity, and therefore you have no any excuse but to put in your best in discharge of these responsibilities. I want to assure all, particularly that the incoming administration, that we should not leave any stone unturned. We shall find out, we shall investigate liabilities of government. Whatever belongs to government of Zamfara State, it belongs to the people of Zamfara State, it will be recovered by the grace of God. We are not going to witch hunt anybody. The outgoing administration are our brothers too, but we shall discharge our duties responsibly, with honesty, and by the grace of God, Allah will help us to do that. Jama'a, assalamu alaikum. ‘Yan uwana mutanen Zamfara, yau kuma Allah ya kawo mu wannan lokaci da yake an ƙara ɗaura mana wurin nauyi, nauyi mai girma. A baya an ɗaura mana wani nauyi mun ɗauka, kuma Allah ya ba mu iko mun yi. Wanda Allah ya sa muka yi wancan, Allah ya ƙara ba mu wani lokaci. An ɗauko ƙwararrun mutane a kowane aiki, wanda suke da mutunci, wanda suka san abin da mutunci yake mutunci, wanda suka san wahalar mutanen Zamfara. Kullum muna kuka dare da rana, kuma Allah ya karɓi addu'ar mutane. Saboda haka muna maku alƙawari, na alƙawari akan wannan kwamiti, members na wannan kwamiti, cewa insha Allah za mu yi gaskiya, amma duk abin da yake na mutanen Zamfara sai mun tabbatar da an dawo da shi Zamfara. Saboda haka mutanen da za mu yi aiki da su, don Allah a yi gaskiya, a ji tsoron Allah. Abin da za a ba mu ko abin da za a gaya mana, a ba mu abin da yake akan gaskiya, don mu ma mu yi gaskiya, mu taimaka ma gwamnatin da za ta shigo da hanyoyi da ya kamata ta ɗauka don mutane su samu sauƙin wahalolin da suke ciki. And insha Allah, Governor-elect and your deputy and representative, all the political parties and members here, za mu yi abin da ya kamata da ikon Allah. Muna roƙon abu ɗaya, ba ma jin tsoron kowa. Don a yanzu, a wannan shekaru, da inda Allah ya kai mu, ba mu muka kai kanmu ba, yadda Allah ce. Wa za mu ji mu tsoro sai Allah. Saboda haka sai an tama mu da addu'a. Amma ku sani fa, aikin nan da za a yi, aikin nan da Dauda zai yi, ba ƙaramin aiki ba ne. Sai kun yi hankuri, sai kun yi hankuri. Kamar yadda ya faɗa ya ce, ɓanna tana da sauƙi ko? Gyara yana da wuya. To kafin a gyara sai an yi hankuri.
Sai an yi addu'a. Ku ci gaba da yi, saboda ana so a yi gyara, kuma insha Allah za a yi wannan gyara. Assalamu alaikum.
Your Excellency, ladies and gentlemen, that has been the acceptance speech by the chairman of this transition committee for Inspector General of Police. Your Excellency, from what we heard from him, the sign of every Good Friday are to be determined by the Wednesday before it. What we heard is an indication that our Friday is going to be good and better. Members of the committee are please advised to remain behind after this occasion for their first meeting. Dole ana sanar da membobin kwamitin da aka rantsar yanzu su jira bayan an gama wannan taro domin su yi taron su na farko. I now wish to invite Malam Al-Mufti to lead us in closing prayers. Malam Al-Mufti.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, yadda ka ba mu cikakken nasara a lokacin zaɓe, ya Allah, muna roƙonka ka ba mu cikakken nasara wurin gudanar da wannan gwamnati. Ya Allah, ka ba mu cikakken nasara cikin gudanar da wannan gwamnati. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka yi amfani da wannan gwamnati ka saukar da rahama a cikin jihar Zamfara. Ya Allah, ka yi amfani da wannan gwamnati ka saukar da albarka da alkhairi a cikin jihar Zamfara. Ya Allah, ka taimaki jihar Zamfara. Ya Allah, ka taimaki dukkan al'ummar jihar Zamfara. Ya Allah, wannan kwamiti da aka naɗa, ya Allah, ka yi masu muwafaƙa wajen gane dukkan zaluncin da aka wa al'ummar jihar Zamfara. Ya Allah, ka yi masu muwafaƙa wajen dawo da dukkan dukiyar da aka sace ta al'ummar jihar Zamfara. Ya Allah, wannan kwamiti, ya Allah, ka ƙarfafe su da ƙarfinka. Ya Allah, ka ƙarfafe su da nasararka. Ya Allah, ka ba su dukkan alkhairi a cikin wannan aiki. Ya Allah, ka kore musu dukkan sharri a cikin wannan aiki. Ya Allah, ka taimaki mai girma zaɓaɓɓen gwamna. Ya Allah, ka taimaki mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamna. Ya Allah, ka ba su haƙuri. Ya Allah, ka ba su juriya. Ya Allah, ka ba su tausayi ga al'ummar jihar Zamfara. Ya Allah, ka tsaya musu a cikin dukkan ayyukansu. Ya Allah, ka taimaki Najeriya. Ya Allah, ka taimaki dukkan 'yan Najeriya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
على الله توكلنا وهو مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Your Excellency, can we rise up for national anthem, please?